نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, wanda a yau muna 28 ko abin da ya kama da haka a watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1443, wanda yake dacewa da 4 ga watan Oktobar, miladiya 2021. A yau insha Allah ta'ala, a daidai wannan lokaci, maudu'in da za mu tattaunawa shine hayatul muslimi ma'al Qur'an, rayuwar musulmi game da Alqur'ani mai girma. Lalle babu ko shakku, Alqur'ani mai girma shine afdalul kutub, littafin da yake dukkan littattafai gaba ɗaya shine Alqur'ani mai girma. Ma'ana, idan ka ɗauki littattafai waɗanda Allah ya saukar akan manzanni, kamar su Attaura, kamar Injila, kamar Zabura, Suhuf Ibrahim da abin da ya kama da wannan, littafin da ya yi su dukkan su gaba ɗaya daraja shi ne littafin Alƙur'ani mai girma. Sannan Alƙur'ani Allah ya saukar da shi akan manzo mafi daraja daga cikin manzannin Allah da annabawa, wanda shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma babu wata mu'jiza wadda Allah ya baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wadda ta kai Alƙur'ani mai girma. Da haka wannan littafi na Alƙur'ani guzuri ne na rayuwar musulmi, haske ne na rayuwar musulmi, littafi ne da Allah ya turo shi, ya saukar da shi ga manzo sallallahu alaihi wasallama domin ya tsame mutane daga cikin duhu na jahilci da shirka da bid'a da miyagun al'adu, ya kai su zuwa ga haske na ainihin ilimi da imani da tauhidi da da'a da kuma sunna da ingantar da rayuwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Alkur'ani mai girma: qad ja'akum min Allahi nurun. Haƙiƙa wani haske na musamman ya zo muku. Qad ja'akum ya ayyuhan nas, qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Allah ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, hujja ta zo muku daga Ubangijinku, wanda shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, mun saukar muku da haske wanda yake haskaka rayuwarku, kuma hasken wanda shi ne Alkur'ani mai girma, Allah ya ce haske ne wanda yake bayyananne. Wannan Alkur'ani mai girma wanda yake izo 60 kuma rubutacce a cikin hannayen Allah madaukakin sarki ya saukar da shi a tsawon shekara 23 akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan Annabi ya shekara 40 cif a garin Makka, sai Allah ya saukar mai da wa'ayi da farko, Wanda ita ce sura ta Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Waɗannan su ne ayoyi guda biyar da Allah ya fara saukarwa. Daga cikin ayoyin Qur'ani da surori akwai da suka sauka a garin Makka, wanda malamai suna kiransu da ayoyi ko kuma surori almakki, wato ayoyi ko surorin da suka sauka kafin hijira. A cikin Makka suka sauka ko a wajen Makka, in dai kafin hijira ne sai a ce musu ayoyi Makkiya ko sura Makkiya. Ayoyin da Allah ya saukar bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, su kuma ana kiransu ayoyi madaniya. A cikin garin Madina suka sauka ko a wajenta. Annabi ya rayu shekaru 13 a Madina, sannan ya a garin Makka, sannan ya je ya rayu shekara 10 a garin Madina. In ka haɗa waɗannan shekaru za ka samu shekara 23, wanda a cikinsu Allah ya saukar da Alƙur'ani. Aya ta ƙarshe da ta sauka a magana mafi inganci, kamar yadda malamai suke faɗa, shi ne ya yi wattaku yawman, wattaku yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wanda wannan aya ce a suratul Baqara. A cikin ta Allah yana cewa ku ji tsoron wani yini wanda za a mayar da ku a cikin shi zuwa ga Allah madaukakin sarki, wanda kuma kowanne daga cikin ku za a saka mai da abin da ya aikata, kuma ba za a zalunce shi ba. Alƙur'ani mai girma muka ce ita ce mana shi ne mu'jiza mafi girma da Allah ya saukar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da mu'jizat ko mu ce al-ayat, ayoyi da yawa wanda suke nuna annabtar shi da manzancin shi. Kamar yadda yana daga ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah lokacin da kayaran Makka suka nemi Annabi ya sa wata ya tsage su gani. Ya roki Allah, Allah ya ce iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Tashin kiyama yayi kusa, Allah ya ce kuma wata ya tsage. Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa suna gani a garin Makka wata ya tsage gida biyu, ɓangaren shi ɗaya ya faɗo, mutane na gani. A wannan mu'jiza ce da ke nuna annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Game da yana daga cikin mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan bai wa mutane labari na ilmumukan da labarin mutanen da suka gabata ko wani abin da aka yi a ɓoye ba tare da an yi a gaban shi ba, ba tare da yana cikin ƙasar da ma aka yi abun ba, wanda Allah yana sanar da shi ilimin wannan abun sai ya sanar da shi. Kamar yadda ya daga cikin mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya saba yi addu'a Allah ya yawaita abinci har duk jama'ar da ke wurin su ci abinci har su bar shi. Kamar yadda ya daga cikin mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, an saba ganin ruwa su bubbugo suna hitowa a cikin ƙoƙo ko kuma a cikin kwano tsakanin 'yan yatsun shi. Wannan duk mu'jiza ce da ke nuna annabtar shi. To amma duk waɗannan mu'jizojin girman su bai kai mu'jizar Qur'ani ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya karantawa ba, bai iya rubutawa ba, kuma ya zo da littafi wanda mutanen Makka da kewayenta duk fasaharsu da iya maganarsu da ƙwarewa a balaga da salon zance suka gagara kawo kwatankwacin shi. Kuma ya jefa ƙalubale cewa a haɗa da aljannu da mutane, duk wanda ake ganin yana da iko na ƙware magana ya kawo kwatankwacin Alƙur'ani, su je su haɗa kai da shi ya kawo kwatankwacin Alƙur'ani. Allah ya ce qul la in ijtama'at al-ins wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Allah ya ce ka gaya musu, da za a ce aljannu da mutane za su yi haɗaka, su yi maja Su haɗa kai akan cewa su kawo littafi kwatankwacin Alkur'ani, Allah ce to ba za su iya ba, ko da ku sashen su zai zamantowa mataimaki ne ga sashi. Dai ku ga wannan abun mamaki, a ce mutum da bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, ya zo da littafi ya kalubalanci dukkan mutane akan cewa su iya kawo kwatankwacin shi. Wanda Larabawa suna daga cikin mutanen da Allah ya ba su iya magana da fasahar zance da balaga da iya salon magana, amma kuma wannan ya gagara. Da haka ma aka ƙara yin sassauci. Allah ya ce am yaqulu naftara, ko suna cewa kai ka kirkiro wannan Qur'anin ne ba daga Allah yake ba. Allah ya ce qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftarayat. Ka gaya musu cewa su zo da surori guda 10 wanda su ma za su ƙirƙirowa. Wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin. Kuma ku je ku nemi agaji da taimakon duk wanda ba Allah ba akan cewa ku zo da irin wannan Alƙur'ani, ku zo da surori 10. Da wani misalin alam tara kaifa zuwa min aljinnati wan nas. Allah ya ce ba za ku iya wannan ba. Aka sake sassauci, aka ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli. Allah ya ce idan kuna shakkun cewa wannan Qur'ani da Annabi Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, kuna tantamar cewa ba daga Allah yake ba, Allah ya ce to fa'tu bi suratin min mithlihi, ku je ku kawo sura kwatankwacin Alqur'ani, misali kwatankwacin inna a'tainaka al-kautsar, ku kirkiro kwatankwacin wal asri innal insana lafi khusr, wad'u shuhada'akum min dunillah, ku je ku kira duk wani wanda zai iya taimaka muku kuma bayan Allah. Allah ya ce in kuntum sadiqin, idan da gaske kuke. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, idan kuka gagara yin haka a yanzu, to a nan gaba ma ba za ku iya ba. Da haka fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. To kaga wannan yana girmamar da sha'anin Alqur'ani, ya ƙara tabbatar da cewa Alqur'anin nan littafi ne wanda yake mai ainihin daraja. Da haka malamai suka ce idan ka bibi nassoshin Alqur'ani mai girma, za ka ga cewa Allah ya bayyanar da ababe da yawa wanda Allah ya yi ma Alƙur'ani na girma da ainihin daraja da kuma ɗaukaka. Abu na farko, duk wanda yake so ya samu daraja, ya samu ɗaukaka, ya samu girma a cikin jama'a, ko duk al'ummar da take son bunƙasa da izza da ɗaukaka da buwaya, ko duk ƙasar da ke son ci gaba da haɓaka a tattalin arziki da samun kwanciyar hankali da tsaro da ilimi ingantacce, to su yi riko da Alƙur'ani. Allah ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. Allah ya ce lalle tabbas haƙiƙa mun saukar muku da littafin da shine ɗaukaka, fihi dhikrukum, darajarku da ɗaukakarku da izzarku da buwayarku tana cikin wannan littafin. Allah ya ce afala ta'qilun, ku yanzu ba za ku hankalta ba. Ma'ana kuna yawon duniya kuna neman ina za ku samu ci gaba da ɗaukaka, ina za ku samu girma, ina za ku samu daraja, ina za ku samu daraja. Allah ya ce a cikin wannan littafin fihi zikrukum, a cikin shi ne darajar ku take. Daga gwargwadon yadda al'ummar musulmai suka yi riko da Qur'ani, gwargwadon da za su samu daraja. Gwargwadon yadda mutum kake karatun Qur'ani, kake riko da shi, kake aiki da shi, gwargwadon yadda Allah zai baka ɗaukaka da daraja cikin mutane. Kuma a ƙarshen ayar Allah ya ce afala ta'qilun, ku ba za ku hankalta ba ku gano cewa samun darajar ku da ɗaukakar ku tana cikin Qur'ani ne? Shi yasa Umar bin Al-Khattab da ya fahimci wannan karatun sai yake cewa al'ummar musulmai, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, mu al'umma ce wadda Allah ya darajanta mu, ya ɗaukaka mu ne da Alƙur'ani.
Famahma ibtaghayna al'izzata min dunihi azallana Allah. Duk inda musulmai suka je neman girma da daraja, suka bar musulunci, suka koma suna kama waɗansu ababe, to Allah zai kaskantar da su. Ka dubi halin al'ummar musulmai a yau, yadda muke da rauni, muke cikin talauci, da yawa cikin musulmai cikin kaskanci saboda ne wallahi mun saki alqur'ani. Ko da makiya daga cikin kahirai, yahudawansu da nasaransu da majusawansu, ba sa ganin kwarjinin musulmi sai lokacin da yake riƙe da Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alqur'ani aqwaman wa yad'u bihi akharin. Allah yana ɗaukaka darajar waɗansu mutane da wannan alqur'ani, waɗansu su kuma yana ƙasƙantar da su da wannan Qur'ani. Ko da a cikin al'umma idan kana so ka samu daraja da ɗaukaka, to babbar mafita ita ce a samu mutum yana riko da alƙur'ani, ya riƙe shi, to wannan sai ya zamanto daraja da ɗaukaka da izza da buwaya za ka same da ne a cikin karanta ainihin alƙur'ani da riko shi. Sannan abu na biyu, yana daga cikin daraja ta alƙur'ani mai girma, littafi ne wanda a cikin komai yana shiryar da kai ne zuwa ga abin da yake shine mafi kyau. A babin tauhidi yana shiryar da kai ne zuwa ga al'ahsan, mafi kyau. A babin ibada yana shiryar da kai ne zuwa ga mafi kyau. A babin mu'amala yana shiryar da kai zuwa ga mafi kyau. A babin kasuwanci yana shiryar da kai ne zuwa ga mafi kyau. Shi yasa Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Lalle wannan qur'anin da muka saukar muku, to wai yana shiryarwa ne zuwa ga abin da yake mafi kyau. Da haka al'ummar musulmai al'umma ce wadda idan sun riƙe qur'ani ba za ka same su da guluwi ba, wato zurfafawa, ba za ka same su da jafa'i ba, wato kasawa. A cikin komai ƙur'ani yana ɗora kai ne kan hanya madaidaiciya, kan tsaka-tsakiya, kan abin da ya dace. Kamar yadda duk wanda yake neman shiriya to zai nemi da cikin ƙur'ani da ainihin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah yake cewa alif lam mim, ya ce zalikal kitabu la raiba fi. Yace wannan littafi babu kwankwanto ko shakku a cikin shi. Allah ya ce hudan lil muttaqin, wannan littafi shiriya ce ga mutanen da suke masu jin tsoron Allah. Da haka duk wanda yake so ya samu shiriya, ya dace da hanyar annabawa, ya dace da hanyar manzanni, to yayi riko da alqur'ani mai girma. Fa fihi alhuda wan nur wal kifaya. A cikin alqur'ani zaka samu shiriya, zaka samu haske. Da haka alqur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za su ainihin wadatar da kai. Kamar yadda alqur'ani mai girma yana daga cikin albarkashi, yana baka natsuwa da kwanciyar hankali, yana baka natsuwa da ainihin kwanciyar hankali. Shi yasa Allah yake cewa allazina amanu wa taqma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Waɗanda suka yi imani, suka yadda da Allah, kuma zukatansu suna samun natsuwa da kwanciyar hankali bi zikrillahi, da ambaton Allah. Wanda mafi girma daga cikin ambaton Allah shine mai Alqur'ani mai girma. Da haka idan kana karanta Qur'ani bai kamata kai hawan jini ba. Idan kana karanta Qur'ani ba za ka yi fama da damuwa ba. Idan kana karanta Alqur'ani duk matsalar da ka shiga za ka ba za ta yi maka da hankali ba. Ko da ranka ya ɓaci, ko da ka shiga damuwa, ko da ka shiga baƙin ciki, ko da wani abin tashi hankali ya same ka, da ka karanta Qur'ani sai ka ji hankalinka ya kwanta, ka samu nutsuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da littafin Allah ne, da ambaton Allah ne ake samun nutsuwa. Da haka gwargwadon yadda kake nisantar Qur'ani, gwargwadon da hawan jini zai maka yawa. Gwargwadon da kake nisantar Alqur'ani, Gwargwadon yadda damuwa za ta sha ma kai. Shi yasa duk mutumin da yake da kyaukyawar alaƙa da Ƙur'ani, yana yawan karanta shi, yana da ƙwaƙwarar alaƙa da shi, za ka ga cewa kullum da ka gan shi za ga alamun natsuwa, za ga alamar kwanciyar hankali, za ka ga hasken imani tare da shi. Ko da ku baya da sarauta, ko da ku baya da arziki, ko da ku talaka ne, za ka ga kana kwaɗayin ina ma dai a ce yadda yake cikin natsuwa kai ma ka samu wannan. Wanda wannan yana daga cikin ainihin darajoji da falala ta ainihin Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda duk wanda yake so ya kasance cikin mutanen Allah, cikin jama'ar Allah, mutane keɓantattu wanda Allah yake kula da su, yake ba su kariya, yake shiga lamuransu, yake zamantowa tare da su a duk halin da suka shiga, makaranta Alƙur'ani. Hadisi ya tabbata Musnad Imam Ahmad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana da mutane zaɓaɓɓu keɓantattu wanda jama'ar Allah ce. Manzo Allah ya ce keɓantattun mutane kuma zaɓaɓɓun mutane su ne ahlul Qur'an, ma'abuta Alƙur'ani, wanda suka yi imani da shi, suke karanta shi, suna aiki da shi, sun rataye rayuwarsu, sun ainihin gwamutsa rayuwarsu da ayoyin Alƙur'ani, ta yadda rayuwarsu gaba ɗaya Ƙur'ani ne jagoransu kuma shi yake haskaka musu. Waɗannan su ne jama'ar Allah, su ne ƙungiyar Allah, su ne mutanen Allah wanda Allah Maɗaukakin sarki yake tare da su. Sai kaga idan kana so ka kasance cikin jama'ar Allah, to ka kasance tare da Alƙur'ani. Amma duk lokacin da kai nisa da Ƙur'ani, ba ruwanka da shi, baka karanta shi, baka aiki da shi, bai zamanto ma jini a jika ba, to Allah Maɗaukakin sarki baka cikin jama'ar shi, kana da nisa tsakaninka da ainihin Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda ya koyi wa musulmai, yana daga cikin albarka ta Alƙur'ani, yana daga cikin falala da daraja ta Alƙur'ani. Duk wanda yake so rayuwar shi ta yi albarka, to ya kasance tare da Ƙur'ani. Idan ka yi imani da Ƙur'ani, kana karanta shi, ka lazimce shi, ya zamanto ma abokin rayuwa, to za ga Allah ya saka albarka a rayuwarka. Idan ka samu dukiya kaɗan, sai Allah ya sa albarka. Idan ka samu ilimi, sai Allah ya sa albarka. A kasuwancinka, sai Allah ya sa albarka. Al'amuranka gaba ɗaya, sai ga Allah yana shiga ciki, yana saka maka albarka. Da haka Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Allah ya ce wannan littafi Alqur'ani mun saukar muku da shi, littafi ne mai albarka. Idan kuna so ku yi albarka a rayuwarku, Allah ya ce fattabi'u, ku wannan Alqur'ani. Da haka duk mai son rayuwar shi ta yi albarka, to karanta kasance cikin ahlul Qur'an. Za ga ba mamaki awar ka ɗaya da irin albarkar da Allah zai samu wannan awa ɗaya ɗin taka da ababen da za ka iya yi, wani sai ya sati ɗaya bai abin da ka yi a cikin wata ɗaya ba. Wani ma'ana wani sai ya sati ɗaya, ya yi wata ɗaya bai iya yin abin da ke cikin ainihin awa ɗaya ba. Shekarar ka ɗaya ta rayuwarka, idan ka lazimci Alƙur'ani, idan Allah ya sa mata albarka, a shekara ɗaya sai ka yi abin da wani zai yi shekara 10 bai aikata shi ba. Da haka za ga mai karatun Ƙur'ani, wanda yake mutumin Ƙur'ani, za ga rayuwar shi za ta kasancewa rayuwa ce mai albarka. Allah zai kula da shi, ya sa ma 'ya'yan shi albarka, ya sa ma iyalin shi albarka, ya sa ma gidajen shi albarka, ya sa ma matan shi albarka. Komai nashi idan ya shiga, ya shiga, in ya shiga cikin lamari, sai ga Allah ya sa albarka shi. Duk abin da ya shiga, sai ga Allah ya saka albarka shi. Ko taron jama'a aka zo, sai ga Allah ya sa taron albarka, saboda me? Akwai makaranta Qur'ani cikin taron. Ko a cikin gida suka sauka, sai Allah ya saukar da rahama da albarka a cikin wannan gida. Da haka duk musulmi ka kasance mai alaka da Qur'ani, sai Allah ya saukar ma da albarka cikin rayuwarka. Kada kai makanka hasara, ka bar 'ya'yanka ba su iya karanta Qur'ani ba, ba su iya karanta maganar Allah ba, ba su da alaka da Qur'ani. Idan 'ya'yanka suka zamanto makaranta Qur'ani, masana Alqur'ani, Sai ga Allah ya samu zuri'arka albarka, ya saukar da albarka a gidanka, ya saukar da rahama cikin iyalinka. Duk matsalar da ta tinkaro ku, sai Allah ya tsaya muku. Idan kun shiga damuwa, sai Allah ya yaye muku. Idan talauci ya tinkaro ku, sai Allah ya kawar da shi. Saboda me? Alqur'ani littafi ne wanda yake da albarka. Duk inda ake karanta shi, sai wurin yayi albarka. A shago ne kake karanta shi, a gida kake karanta shi, a unguwa ake karanta shi, to sai ga Allah ya saka albarka a wurin. Amma na daga cikin ababen da ke sa ga rayuwar mutane ba ta albarka, gidajen mutane ba rahama, ba albarka, kasuwanci su da shagunan su ba albarka, su ainihin nisanci alkur'ani, su ainihin nisanci alkur'ani mai girma. ‘Yan uwa musulmai, yana daga cikin nau'uka na falala alkur'ani mai girma da darajar shi a ranar tashin kiyama, wanda duk yake mabuci alkur'ani zai samu rahamar Allah, kamar yadda za mu zo mu ji a cikin ainihin nassoshi masu tarin yawa. Da haka akwai ababe kamar haka wanda duk musulmi yana wajaba a kanka ka kasance kana da su game da alkur'ani. Na farko, wajibi ne ka yi imani da Qur'ani, yarda da shi a matsayin cewa littafi ne daga Allah, ka yi imani da shi, ka gaskata shi. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Allah ya ce ku yi imani da Allah, kuma ku yi imani da manzon shi, da kuma hasken nan na alqur'ani wanda muka saukar muku. Da haka dole ne ya zamanto ka yi imani da alqur'ani mai girma, ka gaskata shi a matsayin littafi daga Allah. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, dole ka zamanto mai girmama alqur'ani da kuma ma'abuta alqur'ani. Bayan ka yi imani da qur'ani, dole sai ya zamanto qur'ani yana da daraja da kima a zuciyarka. Kuma duk wanda kaga yana karanta qur'ani, ma'abucin qur'ani ne, malamin qur'ani ne, ko ɗalibin qur'ani ne, kana girmamar da shi saboda abin da yake da shi ya qur'anin nan. Allah madaukakin sarki yana cewa cikin alqur'ani mai girma: wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda kaga yana girmamar da al'amuran addinin Allah, alamomin addinin Allah, to wannan alama ce da ke nuna cewa kana da jin tsoron Allah da imani. Idan muka mutu yana girmama Qur'ani, to alama ce ta cewa yana jin tsoron Allah. Idan muka ga yana girmamar da malamai da ɗaliban karatun Alƙur'ani, mun san da cewa to wannan yana girmamar da Alƙur'ani. Saboda malamai sun gaji ilimin Qur'ani da sunna ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yake cewa: yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah shi ke ɗaukaka masu imani daga cikinku. Waɗanda Allah ya ba su ilimi daga cikinku, to Allah yana ba su darajoji masu tarin yawa. Sannan masana alƙur'ani da shari'ar musulunci, ko da ba su da wata falala, sai kawai darajar da Allah ya ba su ta yadda ya saka suka zamanto shaidu akan cewa shi ya cancanci a bauta mai, wannan kaɗai da ya isa ba bauta alƙur'ani daraja. Allah ya ce: shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu, sai ya ce wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya shaida cewa ba wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai shi. Kuma mala'iku ma Allah ya ce shaidu ne akan wannan. Sannan Allah ya ce ma'abuta ilimi, wato masana Qur'ani da sunna, Allah ya ce su ma shaidu ne akan haka. Allah shine al-akbar, wanda ya komai girma. Da haka zaka ce Allahu akbar. Sannan lamarin tauhidi shi yake komai girma. Da haka Allah da yake komai girma ya saka malamai shaidu a cikin abin da yake komai girma, wanda shine tauhidi. Wannan yana nuna maka cewa shi ma'abuta Qur'ani, malaman Qur'ani suna da daraja. Idan akwai masu jin tsoron Allah daga cikin malamai ma, to masana Qur'ani da shari'a Su ne a sahun gaba. Da haka Allah yake cewa me? Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wanda suka yi kowa jin tsoron Allah daga cikin bayin Allah su ne masana Alkur'ani da shari'ar musulunci. Da haka idan kaga mutum yana girmamar da malamai, to ya san girman Qur'ani. Idan kaga mutum yana tozarta malamai, yana musu kallon hadarin kaji, yana rena musu hankali, yana musu izgili, yana musu walaƙaici, bai san girman Allah ba, to bai san girman Qur'ani ba. Dan da ya san girman Allah, da ya san girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya san girman Qur'ani, da ya girmama ma'abuta Alqur'ani da malamai shi. Dan Alqur'ani maganar Allah ce, kuma Allah ya yabi makaranta Qur'anin. Da aka girmama Allah ne ka girmama waɗanda suke da ilimi suka hardace maganar Allah. Girmama manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama ka girmama waɗanda annabi da kanshi ya girmama su. Ka girmama waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar su, su ne magadan shi. Da haka ƙarshen tsiya da halaka ta mutum shine a same ka kana cin mutuncin malamai, wanda a yau da yawa cikin al'ummar mu ba su ɗauki malamai a matsayin komai ba. Har ka ji mutum saboda ƙasƙanci da tozarci ya ce mi malamai suka tsina na al'umma, me ya unhwanin malamai? Ɗaya daga cikin irin waɗannan daƙiƙan, lokacin da na ji sautin shi yana cewa malamai mi suka yi ma wannan ƙasa, mi suka tsinana, ya ce gaskiya kake, malamai ba su yi komai ba, amma sun ɗaura auren uwar da ta aihe ka. Idan ka ga ba komai ba ne su, ba su da kima idonka, to don mu yadda malamai ba su daraja a wajenka, ka je ka kira babanka da uwan nan da ta aihe ka da suka ɗaura ma aure, sai ka warware auren da suka ɗaura, sai ka ɗaura sabo, sannan muke sanin malamai ba su da kima a wajenka. Amma ba kai suka ci mutuncin malamai ba bayan sun ɗaura auren uwar da ta aihe ka. Ba kai suka ci mutuncin malamai ba bayan su suka ɗaura auren matarka da kake tinkawo da ita. Ba kai saka ci mutuncin malamai ba bayan Allah ya girmama darajarsu daga saman sama ta bakwai, ya saukar da ayoyi ya nuna darajarsu da girmansu. Ba kai saka ci mutuncin malamai ba bayan annabawa su ne jagororin malamai. Kuma duk wani malami da ka gani a duniya, in dai malamin Allah ne da manzon shi, to ya gaji ilimin annabawa ne. Manzon Allah ya ce al-ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Da haka yana daga cikin girmama Qur'ani ka girmama malamin Alqur'ani. A ƙarƙashin wannan, malamin da yake karantar da kai Qur'ani yayi mahaifinka, saboda yana maka abin da mahaifinka bai maka. Malamin da ya zauna yana karantar da 'ya'yanka Alƙur'ani ya kamata ka darajanta shi, ba ma ya kamata, ya wajaba ka girmama shi, saboda yana baiwa 'ya'yanka ilimin abin da idan sun shiga kabari ko sun zo lahira shine zai tsiratar da su. Amma da yawa cikin mutane ba su girmamar da malamansu, ba su girmamar da malaman da ke karantar da matansu, ba su girmamar da malaman da ke karantar da 'ya'yansu, ba sa ganin darajar malaman da suke ɗaura musu aure, wanda ma waɗansu su ko ragon sunan 'ya'yansu ba su iya yankawa sai sun nemo malamai. Malamai suke maka wankan gawa idan ka mutu, suke ma babanka sallar gawa idan ya mutu, suke raba muku gado. Waɗannan ba su cancanci maka girmama su? Su ne wa idan lamarinka na duniya ya rikice za ka zo wajensu a guje ka ce ana gafarta malam, muna neman addu'a. Bai da kima a wajenka kake neman addu'a a wajen shi? Su ne wa mutanen da idan rikici ya rikice ma na addininka a babin sallah ko azumi ko hajji ko zakka ko kasuwanci, za ka zo wajen suka ce malamai ina neman fatawa, wanda a wannan lokacin kuɗinka ba su da umarni a gabanka. A lokacin da ka buƙaci fatawa, ba za ka buɗe asusunka ba ka ce da Allah ku bani fatawa. A lokacin da ka buƙaci fatawar addini, kujerar ka ta mulkin ka ba ta da umarni a wannan lokacin. Mutum guda ne mahita a gare ka a wannan lokacin, su ne mai fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abuta ilimi da sani a lokacin da ba ku da ilimi game da waɗansu masaloli. Kamar yadda yana daga cikin abin da ya wajaba a babin girmamar da Qur'ani, kada ka aje Qur'ani a gidanka ya riƙa kura. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Wanda yake girmamar da alamomin addinin Allah, lamurra addinin Allah, wanda ya nuna cewa kana da jin tsoron Allah.
Da yawa cikin mutane, idan ka zo gidansu kaga inda yake aje Qur'ani, za ka ga babu girmamawa. Idan kana da zinariya ko kina da zinariya, sanduki na musamman ake mata, asusu na ma'ajiya ta musamman ake mata, ba ko ina ake aje ta ba, saboda kana ganin darajar zinariya ko saboda kana ganin darajar kuɗinka. Qur'ani ya yi maka wannan. Sai ka isko mutum a tsakiyar halo inda ake takawa a wuce ya aje Qur'ani, ya aje Qur'ani inda yara suna ɗauka suna wasa, ya aje Qur'ani kusan tele inda yana sauraron music, da Qur'ani a ɗakin shi yana shan taba, da Qur'ani a ɗakin shi yana kallon fina-finan batsa. Duk mutane da ba su damu da wannan ba. Da Qur'ani cikin wayarka, a waya ɗaya akwai Qur'ani, akwai kiɗa, akwai fina-finai. A istaci ɗaya ka ɗora Alƙur'ani, ka sa wa'azi, ka sa kiɗa, ka sa mata masu tsiraici, ya nuna baka daga girmamar da Alƙur'ani. Wannan rashin girmamar da Alƙur'ani. Ko ka bar Ƙur'ani a gidanka sai ya yi ƙura a matsayinka na musulmi, wannan rashin girmamar Alƙur'ani. Kamar yadda so da yawa za ka shigo gidan musulmi ka isko an karanta Ƙur'ani, takardun sun yayyage, sun tsuwa. A nan a tsakiyar gida kaga bango ɗaya, a can kaga takarda guda yadda, a nan kaga an yadda wani ɓangaren isu, sai a ce Ƙur'ani yau ya tsuwa. Idan kana da Ƙur'anin da takardun shi suka yayyage, ka ƙona tokar, sai ka binne ta, haɗin ka binne shi. Wannan shine girmamar da Ƙur'ani. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin Uthman ibn Affan da suka tattara Qur'ani suka ida, takaddun da suka ga ba za su sa su a cikin takaddun da suka tsuwa ko kuma wanda takaddu ne wanda sun yage ko abin da ya kamata haka, sai suka kona su. Amma da yawa za ga kana tafiya kan titi, musamman 'yan faranko Arab, kun yi kowa tozarta sunan Allah a babin yada shi. Idan mutum ya yi debuwar da ya gama ke sai ya yada, a ciki akwai rubuce Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani lokaci an rubuta ayoyin Alkur'ani. 'Yan Arabiya kun yi kowa wanda rashin mutunci. Ko ka zo ka isko malami da makaranta an shirya Qur'ani wannan kan wannan, wannan kan, ba girmamarwa. Idan kai da malamin makaranta baka girmamar da Qur'ani ba, wai kake so girmamar da Qur'ani? Ko ka zo ka isko an zuba Qur'ani cikin tano, ina alamun girmamar da Qur'ani? Ko ka isko, ya kamata yadda kuke zauna kuke karantar da yaran Qur'ani, ku rinƙa musu darasi game da mai girmamar da Alqur'ani da mutunta shi. Tabarmar da ake takawa, sai ga yaro ya buɗe Qur'ani sama. Ko mutum ya ce wa ɗan shi, "Ɗauko min Qur'ani." Ba mamaki ma wani lokaci ya bar Qur'ani inda yara za su ka isko suna wasa da shi, ko wata mata ko wata yarinyar mata zauna kan Qur'ani. Saboda me? An aje shi inda bai dace ba. An aje shi inda bai dace ba. Ko makarantar allo, ka zo ka isko allo, alluna wawwatse, wanda hatta shi malamin bai zuba kuɗin shi a watsa haka nan ba. Kuɗin ka su yi ma Qur'ani daraja kenan. To da haka dole ne ya zama to kana girmamar da Qur'ani, kana girmamar da makaranta Alqur'ani, kana ganin kima da daraja ta ainihin Alqur'ani mai girma. Sannan abu na gaba, dole ne a matsayinka na musulmi, ba wai mustahabbi, dole ne ka je ka koyi karatun Qur'ani. Neman ilimi na iya karanta Alqur'ani wajibi ne akan musulmi. Ba za ka bai wa Allah uzuri gobe kiyama ka yi boko tun daga CI har digirin farko, ka yi bac, ka zo ka yi digirin farko, licence, ka yi master ɗin watakila, ka ma yi duye watakila, ka yi doctorat wani lokaci, amma ba ka yi karanta Qur'ani ba, wallahi ba ka da uzuri wajen Allah. Turanci, Ingilishi, Faransanci ba yaron uwarka ba ne, ba na ubanka ba ne. Amma saboda son duniya ka je ka bata shekara 10, 15, 20 ko sama da haka ko ƙasa da haka don ka samu abinci, wanda wannan ba aibi ba ne, ka nema ka sani ba aibi ba ne, amma ka iya karanta Qur'ani? Ka rayu shekara 60, ka san jikka 10, ka san jikka 5, ka san yadda ake a sarrafa 1000 a ci ribar 2000, amma ba ka iya karanta Qur'ani ba, wallahi ba ka da uzuri wajen Allah. Dan duniyar nan ba ka zo ba ne ka tara arziki, ka zo ne bautar Allah.
Littafi mafi girman da zaka bauta Allah shi kuma shine Qur'ani. Ko musulman da ba su yi Fatiha ba, ba su yi karatun sallah ba, ba ka da uzuri a wajen Allah. Musamman ilimi ya sauka yanzu ta ko'ina, da haka dole sai ya zama mutum ya je ya karanci koyan karatun Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairi daga cikin ku shine wanda ya koyi Qur'ani kuma bayan ya iya je yana koya wa mutane. Kaga ashe da wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa malami ya yi kowa daraja a duniya kaf. Kar ka cire kowa, kowa da nace ina nuhin kowa, malami ya yi ka. Dan kana shugaban kasa ba kai malami daraja, dan kana deputy ba kai ba ma kiyasin ka da malam, dan kana mai kuɗi ba kiyasta ka da malami. Malami ya koyi abin da yake komai a duniya da shi ne mai Qur'ani. Da haka manzo Allah ya ce khairukum, mafi alkhairi daga cikin ku, man ta'allama alqur'ana, wanda ya koyi alqur'ani, wa 'allamahu, kuma ya koya wa mutane. Kaga wannan ya ishe ka daraja a duniya, ya zama to ka iya Qur'ani har kana koya wa mutane. Babin koyar da alqur'ani, ko da sura ɗaya ka iya koya ma wanda bai iya, za ka shiga cikin wannan falala insha Allah ta'ala. Ko da yayanka ne ka koya musu, ko da abokanka ne ka koya musu, wannan sai ya sa ka samu wannan daraja. Hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce wa sahabbai, ɗayan ku baya so ya je kasuwa ya ci ribar raƙumi ba tare da ya saba ma Allah ko ya yanke zumunta. Kamar yadda muka sha bayani, a zamanin Annabi da aka ce raƙumi shine abun hawa na ƙarshe a babin daraja. Kamar a yanzu ka kwatanta shi da trailer, ka kwatanta talen misali da raƙumi, ko ka kwatanta misali vewita da raƙumi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce ba wanda baya so a ce ya je kasuwa ya ci ribar raƙumi ya dawo da ita. Manzo Allah ya ce to ɗayan ku ya je masallaci ya koyi aya ɗaya a cikin Qur'ani, ya yi mai ci ribar raƙumi. Wato ka zo da sahi ka koyi karatun aya ɗaya a cikin masallaci wajen malami, a wajen Allah ya falala da lada sama da a ce ka je kasuwa da sahin nan ka ci ribar dan kareriyar motar da ta yi kowace mota tsada. Ba za ce ka koyi aya biyu ya yi ka samu raƙumi biyu, ka koyi aya uku ya yi ka samu raƙumi uku, ka koyi aya huɗu ya yi ma ka samu huɗu daga cikin raƙumma. Amma yau nawa ne daga cikin musulmai suke zuwa su koyi alƙur'ani mai girma? Da yawa daga cikin sun ƙaurace wa koya alƙur'ani. Idan mutum ya tashi tun da sahe har ya je ya shiga kwana, babu ajanda ta koyan karatun alƙur'ani cikin rayuwar shi. Da aka dole ka wahala a duniya kuma dole ka wahala a lahira, saboda ba kai alaka da alƙur'ani mai girma ba. Daga abu na uku shine dole ya zamanto ka je ka koyi karatun alƙur'ani mai girma. Lokacin da tun mutum ya kama hanya zai je koyan ilimi na addini, zai je koyan karatun Qur'ani, ko zai je koyan karatun fiqh ko hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to misalin wannan shine misalin wanda ya kama hanyar zuwa aljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allah lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanyar neman ilimi, wannan ana magana kan ilimin addini kadai, duk ilimin da ba na addini bai shiga cikin wannan. Duk wanda ya kama hanya zai je neman ilimin addini, koyon Qur'ani ko abin da ya kama da haka, to Allah zai sauwaka maka hanyar shiga aljanna. Manzo Allah yake cewa wa innal mala'ikata la tad'u ajnihataha li talibil ilm ridan bima yatlub. Mala'iku sukan saukar da hikahikansu saboda ɗalibin ilimi domin yarda da abin da ya je nema da koyo na ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Jama'a ba su taɓa taruwa ba a cikin wani ɗaki daga ɗakunan Allah, ya tuluna kitaballahi, suna karatun Qur'ani mai girma, wa yatadarasunahu bainahum, suna ƙoƙarin fahimtar shi a tsakaninsu. Yace illa nazalat alaihim sakina, sai ka isko Allah ya saukar da natsuwa a kansu. Wa haffatuhumul mala'ika, Mala'iku za su zagaye su, kewaye su. Wa ghashiyatuhumur rahma, rahmar Allah ta lulluɓe su. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah ya yabe su, ya jinjina su cikin mala'iku a sama. Sai manzo Allah ya ce faman batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Duk wanda aikin ka bai shigar da kai cikin wannan falala ba, to dan kai dan wane ne, ko dan kabila kaza ne, ko dan kana da kuɗi, ko dan kana da wani matsayi, wannan ba zai sa ka samu waccan falalar ba. Abinda zai sa ka same da shi ne mai wannan aikin da annabi yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka alkhairi ne ga musulmi ya je ya koyi ilimin karatun Alkur'ani mai girma, ya iya karanta maganar Allah madaukakin sarki wanda ya halicce shi kuma ya nema gare shi ya rinka bauta mishi da wannan littafi da Alkur'ani. Sannan abu na gaba daga cikin ababen da ya wajaba ga musulmi game da ainihin Alkur'ani, bayan ka iya karantawa sai ka san tafsirin shi. Bayan wadatarwa ka yi karatun Ƙur'ani kawai, a sai ka san ma'anar shi. Saboda ku lura, da Ƙur'ani yake so ka yi aiki, da Ƙur'ani yake bauta ma Allah. Ya za ka bauta ma Allah da abin da ba sani ba? Ya za ka bauta ma Allah da abin da baka san ma'anar shi ba? Yanzu daga cikin musulmai na Allah, nawa ne suka san fassarar Fatiha? Idan ka zo kana karanta Fatiha gaban musulmi, kamar ka aje dutse ne kana mai tilawa. Bal waɗansu daga cikin musulman, alhajaru khairun minhu, dutse ya hisha alkhairi. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Allah ya ce Qur'anin nan da akan duwatsu muka saukar da shi, da za ga duwatsu suna tarwatsewa, suna da khushu'i saboda jin tsoron Allah. Wani musulmi ba, wani daga cikin mutanen ba, zuciyar shi ba ta da laushi game da Alqur'ani mai girma. Da haka sai ka nemi fahimtar Alqur'ani, ka je ka nemi ilimin Alqur'ani da ma'anar Alqur'ani. Ku duba sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, galibin su Larabawa ne, waɗanda ba Larabawan su ba ma suna jin Larabcin, amma ba su takaita da haka ba. Waɗansu ayoyin idan suka sauko ba su san ma'anarsu ba, sai sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su nemi fassara. Da haka malamin tafsiri da farko cikin wannan al'umma shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah ya saukar da alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn, Allah ya ce waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imanin su ba, suka garwaya shi da zalunci, waɗannan su ke da al'amn, kwanciyar hankali, kuma su ne shiryayyu. Sai sa hankalin sahabbai ya tashi, suka ce manzo Allah, cikin wane ne bai zalunci kanshi ba? Sai manzo Allah ya fassara musu aya, ya ce zaluncin da Allah yake nufi a nan ɗaya yake da abin da ke cikin suratul Luqman, inna shirka la zulmun azim. Da haka ana nufin shirka ne. Kaga tafsiri annabi ya musu. Lokacin da Allah ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Allah ya ce ku ci ku sha cikin dare har sai kun tantance gwarin zare daga bakin zare, daga lokacin sai ku tsaye da ci da sha, ma'ana kuna masu azumi kenan, sannan ku cika azumin ku zuwa dare. Kawai wani sahabi sai ya nemi zare guda biyu ya sa ƙarƙashin matashin kai. Idan ya ci ya ci, sai ya ɗago, sai ya ce ban tantance ba har yau, sai ya ci gaba da ci, sai da tsara ta bullo yana haka. Shi ne zai tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce baka fahimci fassarar ayar ba. Abinda ake nufi, ku ci ku sha har zuwa lokacin da za ku iya tantance hasken alfijiri na biyu daga duhun dare. To yanzu idan ka fahimci wannan, sai wani daƙiƙi ya ce ba fassarar Qur'ani. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Allah ya ce duk manzon da muka turo, ha, muna turo shi ne da yaran mutane shi. To kace ba fassarar Qur'ani, kai kuma buzu ne. Ya za ka san Qur'ani? Ya za ka kai musulunci? Wannan bahaushe ne, wannan bazabarme ne, wannan babarbare ne, wannan bagurme ne. Yaya za su yi san ma'anar Qur'ani ba fassara? Dole sai an fassara Qur'ani. Da haka musulmi yana akan ka san ma'anar Alqur'ani mai girma, ka san tafsirin shi. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Allah ya ce shin mutane ba za su yi tadabburi ba, ba za su lura da Alqur'ani ba, su yi ƙoƙarin gano ma'anar shi ba?
Ko zukatansu an sa makulli ne an kulle su? Abinda baka san ma'anar shi ba, za a ce kai tadabburin shi? Ba ka yi tadabburin abinda baka san ma'anar shi ba. Da haka wannan wajibi ne game da Alkur'ani. Kamar yadda yana daga cikin ababen da suke na alaka tsakanin musulmi da Qur'ani, karanta shi, tilawa, karanta ainihin Alkur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki yana cewa cikin Qur'ani: innal ladina yatluna kitaballah, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suna ciyar da dukiyar da muka ba su a ɓoye da bayyane. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur. Waɗannan su ne waɗanda suke sa rai suna kasuwancin da babu hasara ce. Kasuwancin da bai da hasara, karatun Alkur'ani. Karatun Qur'ani babu hasara ce. Tsayar da sallah kasuwanci ne kake tsakaninka da Allah da bai da hasara, babu faɗuwa. Ciyar da dukiyarka fi sabilillah, sadaka, zakka, babu hasara cikin wannan. Abinda ɗan kasuwa zai ce na so kaya na faɗi, na so kaya na yi hasara, ga tijara lan tabu, kasuwancin da babu hasara ce shi ne karatun Qur'ani, tsayar da sallah, yin addinin Allah, riba ce zalla. Hadisi Abdullahi bin Mas'ud a cikin Jami'ar Tirmidhi, manzo Allah ya ce man qara'a harfan min kitabillah, duk wanda ya karanta harafi ɗaya a littafin Allah yana da kyaukyawa, wal hasanatu bi ashri amsalha, kyaukyawa guda ɗaya kuma ana baka lada 10 akan ta ne, ana linka ma ita gida 10. Idan Allah ya ga dama sai ya linka ma 700. Idan Allah ya ga dama mai wa yazidu Allahu ma yasha, Allah yana ƙara ma abin da ya ga dama bayan haka. Da haka manzo Allah yake cewa duk harafi ɗaya lada 10. Da haka idan ka ce alif lam mim, harafi uku kenan ko, to lada 30. Idan ka ce alhamdu, lada 50. Da haka wannan tijara ce lan tabu, kasuwanci ne wanda babu hasara. Kana ta gudu bayan duniya neman kuɗi, kai ne a kasuwa kaza, kai ne a jiha kaza, kai ne a Libi, kai ne a Morocco, kai ne a America, India, China, a wannan ya je Cote d'Ivoire, wannan ya je Cameroon, wannan ya je Benin, duka mai neman kuɗi. Wani lokaci kuɗin mota masu yanyi maka dawo. Babu irin wannan? Wani sai an yi cikaro, takaru su haɗa mai kuɗi a turo shi gida, ya yi hasarar wannan tafiya. Amma idan ka karanta Ƙur'ani, ula'ika yarjuna tijaratan lan tabur, kasuwanci ne da babu hasara ce. Shi yasa so da dama idan na kalli halin masu zuwa neman kuɗi, sai in ce ina ma dai a ce waɗannan mutanen nan shekarun nan da suke ƙararwa wajen neman kuɗi, a neman ilimi suke ƙarar da su. Mutum zai je Libya shekara 6, ya dawo bayar da dala 6, ko ya dawo bayar da shekara 6. Mutum zai je wata asalin neman kuɗi, jama'a, ba muna cewa baya da kyau ba ne ba, amma kada ya shagaltar da kai daga me? Daga lahirarka. Lahira ita ce gaba, ita kasa a ranka da zuciyarka, duniya kuma da ke ta a hannu. Idan zai zafi sai ka yadda, sai ka dahi addininka. An fahimci wannan? Addinin musulunci yana tahiya ne duniya da lahira yake haɗawa. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, sai ya ce me? Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nemi lahirarka, kuma duniyar ba ce kai watsi da ita ba. Da haka duk wanda ke tsammanin wai da addini da duniya ba su haɗuwa, kuskure ne. Za ka yi addini, ka yi ilimin addini, ka koyi ƙur'ani, ka iya shi, ka fahimce shi, ka san farilla, ka san sunna, ka san mustahabbi, a lokaci ɗaya ka san mai kuɗi, za su haɗuwa. Za ka iya zamowa gogaggen ɗan boko mai doktora, ko ka san profesa ma a boko, a lokaci ɗaya kuma ƙwararre a ƙur'ani, suna haɗuwa. An fahimci wannan? Annabawan Allah su haɗa bai da dini wa duniya, tsakanin addini da duniya. Zakariya alaihi salatu wassalam annabi ne daga cikin annabawan Allah. Ka san dai ba a zancen addini a wajen annabawa ko? To kuma a lokaci ɗaya mai nizi ne, kafinta ne. Annabi Dawud annabi ne daga cikin annabawan Allah, amma jama'a bai da dini wa duniya, ya haɗa tsakanin addini da neman duniya. An fahimci wannan? Saboda mai Allah ya ce wa alanna da hadid. Annabi Dawud Allah ya sauwaka mai sarrafa karhe, da haka yana yin kayan yaki ko yana yin sirken yaki wanda yake neman kuɗi da shi.
Ya ci ya sha ƙarƙashin wannan. An fahimci wannan? Da kada kai tsammanin cewa wai da addini da duniya ba su haɗuwa. Bana wani malami yana cewa ma ajmala ad-din wa dunya idan ijtama'a. Babu abin da yake da kyau ma kamar ka haɗa duniya da lahira. Ga addini kuma ga duniya. Ga ilimin addini, ga ka mai arziki. Ga ilimin addini, ga ka da sarauta. Ga ilimin addini, ga ilimin zamani. An fahimci wannan? Da kada kai tsammanin cewa wai in dai kana so ka zama mutumin kirki a wajen Allah, dole sai ka yi watsi da neman duniya. Wannan kuskure ne. Kada duniya ta hana ka addini. Ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun. Kada duniya ta sa ka yi watsi da lahira. Kada ka zaɓi duniya akan lahira. Bal tuthiruna al-hayata ad-dunya. Allah ya ce wal akhiratu khairun wa abqa. Kamar yadda addinin ka da neman lahira bai hana ka ba ka je ka nemi duniyarka, ka nemi abin da zaka ci, abin da zaka sha, ka yi tuwa, ka yi gida, ka yi abun hawa, ka yi aure, ka ɗauki iyalinka. Musulunci bai hana ka wannan ba. Tare suke, suna bin juna ne. Da haka idan kai tsammanin cewa wai zama ustazu ko addini shi ke hana a nemi duniya, wannan kuskure ne. Fahimtar ka ce, ba fahimtar musulunci ba. Kamar yadda kada ka shagaltu da duniya ka ainihin manta lahirarka. Da haka wannan yana daga cikin ababen da ya kamata duk musulmi ya saka a ran shi, ka zama to mai yawan karatun Qur'ani. Manzo Allah ya ce iqra'ul Qur'an. Jama'ar musulmi, ku karanta Qur'ani. Fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ahli. Za a ce ma, ma'ana manzo Allah ya ce mai karanta Qur'ani ranar tashin kiyama Qur'ani zai cece ka. Dukkan mu nan ba wanda bai so ya tsira lahira. Haka ne? To karanta Qur'ani. Ana busa ƙaho, duk turnukun da ake, Qur'ani zai nemi ka. Yace Allah, wannan na shagaltar da shi a duniya, na hana shi kwana, na sa shi yana qiyamul layl, yayi muraja'a da sahe da dare, Allah bani ceton shi. Qur'ani zai kai ka aljanna. Wal Qur'anu hujjatun laka. Qur'ani hujja ce gare ka mai iya kai ka aljanna. Haka a gidan aljanna ma ƙarshen matakin ka, ƙarshen da kai ya Qur'ani. Manzo Allah ya ce akan zo da makaranci Qur'ani lahira, a ce mishi iqra, karanta Qur'ani, ka rinka haurawa kana zuwa sama, fa inna akhira manzilatika inda akhiri ayatin taqra'uha. Ƙarshen matsayinka shine ƙarshen ayar da zaka karanta. Ba abin da kai sai Fatiha ko? To kana cewa wala dallin, stop, bakin nan shikenan. In ka iya izo ɗaya ba, nan za ka tsaya. Mai izo 20 nan zai tsaya, mai 30 nan zai tsaya. Fahani'an liman akmala alquran. Madalla mutum mai karanta Qur'ani gaba ɗaya, wanda ya haddace gaba ɗaya kaf ko ya iya shi gaba ɗaya kaf, sai daraja ta ƙarshe ke. Da haka wallahi da mutane suna halarto da waɗannan ma'anoni na Alƙur'ani a cikin zuciyarsu, da musulmi ba zai iya yarda ba ya kwana ya tashi bai karanta Qur'ani ba. Za ka yi awa 5 kana Facebook, za ka yi awa 5 kana WhatsApp, za ka ɗauki tsawon lokaci kana yawo a kafofin sadarwa, amma ba ka da minti 10 na karatun Ƙur'ani. Wata asara da yi maka wannan. A yanzu wane ne cikin mu zai yi awa 1 bai dubi wayar shi ba? Ha? Wane ne zai yi awa 1 baka dubi wayar ka ba? Sai dai in ka shiga wani matsatsi na dole. Ha? Amma akwai wanda minti 10 ba zai iya bai dubi wayar shi ba. To amma dan Allah, yadda kake Facebook ko yadda kake WhatsApp, haka kake karanta Qur'ani? Na rantse muku da Allah, da yadda muke WhatsApp muke karanta Qur'ani, da dukkan mu rayuwar mu ta inganta. Sai yasa aka tambayi wani malami, yaya halin sahabbai yake da Qur'ani? Yace irin halin ku a yau da WhatsApp. An fahimci wannan? Kowa ya shaku da shi. Mutum yana tafiya kan hanya yana magana yana haka. Wani lokaci ba ka aza kowa da ya dan haukace ne, sai ka tuna shi akwai WhatsApp ne. Saboda an shaku da shi. Kuma WhatsApp ɗin nan kuɗi yake sha, duk sati akalla ka sa dala 100. Wani ya kai jikka, wani duk sati jikka 2, wani a wata yake sa 1000, wani jikka 20 duk wata. To amma da ƙarshe kuma wani da me yake tashi? Zunubi. Da zunubi yake tashi. Da haka dole musulmi ya zamanto mai ainihin karanta Alƙur'ani mai girma. Game da ya daga cikin ababen da suke a babin alaƙa da Alƙur'ani tsakanin musulmi da al'amal bil Qur'an, aiki da Qur'ani jama'a. Qur'ani in baka yi aiki da shi ba, to wuta zai kai ka.
Wal Qur'anu hujjatun laka aw alayka. Qur'ani ko ya zama hujja mai kai ka aljanna ko hujja mai kai ka wuta. Wanda abun mamaki kaga mutum mahardaci Qur'ani, hafizi, alaramma, amma Qur'ani na gaba shi kuma yayi yamma. Ko ɗalibin Qur'ani kana saba ma abin da ka karanta, ko a cikin gaba garin musulmai kake, amma ka ji tafsirin aya, Allah ya ce abu kaza na da kyau, bai son kaza, kuma ka je ka aikata. Nawa ne sai sun tambayi fatawa an ce musu haram, su ce duk da haka. Akwai wanda ya taɓa tambaya ta fatawar riba, na gama mishi bayani, gani gashi, ya ce malam wallahi sai na ɗauka. Ya ce wa ma sha'ani bi zalika, me yana wa ciki? Ha? Me yana wa ciki? Yana zuwa ya karɓo, sai Allah ya sa shi hasara. Aka waye gari bukatun da ya sa ya ciyo bashin ba ɗaya da tafiya. Dama wai amarya ce yake so ya kai ya cika katangar gidan shi guda da bata tsayo bai tsaida ta, ya yi makewaya, a ya sai moto. Yana sayan moto sai aka saida mai wanda an lulluɓe shi da leda. Ashe tsohon moto. Kahin ya ankara ya nemo wanda ya saida mai ya canye kuɗi, ya ce da aka sai dai ya biya shi bashi kaɗan kaɗan. To ɗaya ke. Katangar kun ban tsayu ba, kuma har kuɗin sun kare ba kai amaryar ba. Kuma ga shi danne da bashi. Sai daga shi daga baya yana ce Allah ya tsine mai ba. Amma yanzu da dama Allah ya tsine mata. Kai din da yake tsoro yanzu kamar ba tsinan nan ne ba. Kun fahimci wannan? To da haka unhwanin sanin Qur'ani ke. Ka rinka aiki da ko aya ɗaya ka sani, to ta zama hujja a kanka. In kai aiki da ita hujja gare ka, in ka saba mata hujja a kanka. Ko da a wa'azi ne aka ja aya aka fassara ba ka ji ta ba, to shike ta zama hujja a kanka. Kana saba ma abin da ka ji, gobe ba ka da uzuri a wajen Allah ranar tashin kiyama. Shi yasa Allah ya ce, alladina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Wanda muka ba su ilimin littafi suna aiki da shi aiki da haƙiƙa, wannan su ne suke cikakken imani da littafi. Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah yake cewa, inna ma anzala Allahu al-Qur'ana liyu'mala bihi. Yace fattakhadha an-nasu qira'atahu 'amalan. Allah ya saukar da Qur'ani ne dan ai aiki da shi. Yace sai aka wayi gari mutane sun mai da aiki da Qur'ani shi ne karanta shi. Za ga mutum ya zauna ya karanta, ya karanta, ya karanta, amma aiki ba babu. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Babban bala'i ne akan mutum ya zamanto bai aiki da abin da yake karantawa na Alqur'ani. Sannan abu na gaba na alaƙar musulmi da Alqur'ani, ya zamanto Alqur'anin nan kana magani da shi. Da yawa daga cikin musulmai yau sun ƙaurace mai yin magani da Alƙur'ani, sun koma suna gudu bayan bokaye, sun koma suna gudu bayan 'yan tsubbo, sun koma suna gudu bayan likitoci. Duk da ya halatta ka je likita ne, amma bai cancanta a ce ka ƙaurace ma magani da Alƙur'ani. Dan likita magani ne ake samu wajen shi, Ƙur'ani kuma waraka ce. Kun san bambancin su ko? Magani daban, mai waraka daban. Ba duk magani ake samun waraka ciki ba. An fahimta? Za ka iya zuwa baka da lahiya a rubuta ordonansu yau, a rubuta gobe, kwatanni, shekaru, komai ba kai ba. Amma Alƙur'ani wa Alƙur'ani waraka ce. Alƙur'ani waraka ce. Yana daga cikin ƙaurace ma Ƙur'ani rashin yin magani da shi. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi. Matsaloli nawa yake ce masa idan sun zo da matsala? Ha? Sai a ce a karanta Qur'ani. Wani al'aini ya kama wani yaro, manzo Allah ce ai mai ruqya da littafin Allah. Kunama ko maciji ya bugi wani sarki, Abu Sa'id al-Khudri ya karanta mai Fatiha. Wani mutum mahaukaci ne a daure, a daure, wani sahabi ya karanta mai Fatiha tsawon kwana 3 ya warke. Aka kwance shi daga yango yana yawo. Saboda me? Ƙarfin imanin shi da Qur'ani, yadda da Al-Qur'ani. Amma yanzu a ce maka da Qur'ani ka ce kai na zo Tunis, daga nan zai fara, na zo Tawa, na zo Galmi, na zo Yamai, in wuce har Tunis ka ce in yi ruƙuya, to ba za ka samu laya ba. Saboda kana shakku. Babu da shakku kan cewa wallahi Qur'ani waraka ce. Ko da waɗannan cututtuka na gangar jiki, ba wai sai cututtukan da suka sayi aljani Ko sihiri ko kambin baka ba. Wannan rashin lahiya dai da kake kwanta ba ni wani estuma wani mai hada da karatun Qur'ani. Wallahi sai Allah ya baka, ba hannun shi lahiya take ba. Shikenan ta. Kana bata maka lokaci ne kana ganin Qur'ani bai magani. Qur'ani shi ke magani. Sannan usulul tibb, tussa na ainihin ilimin likitanci, suna cikin Qur'ani da sunna. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilta kuma ya jahilta. Dan Qur'ani ana magani da shi. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah, lokacin da yake bayanin kan ƙaurace ma Alƙur'ani, ya ambaci wannan cikin nau'ukan ƙaurace ma Qur'ani, rishin yin magani da shi. Ai annabi ya kai ƙarar waɗanda suka ƙaurace ma Qur'ani wajen Allah. Wa qala ar-rasul ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Wa Allah ya ce, ya Allah, waɗannan al'ummar tawa waɗansu daga cikin sun ƙaurace ma Alƙur'ani. To duk wanda baka magani da Qur'ani ko, to ka ƙaurace ma Alƙur'ani ta wannan babin. Kamar yadda wanda bai karanta shi ya ƙaurace mai ta wannan babin. Kamar yadda wanda bai aiki da shi ya ƙaurace mai ta wannan babin. Kamar yadda wanda bai zuwa ya koye shi ya ƙaurace mai cikin wannan babin. Duk waɗannan gaba ɗaya suna cikin wanda annabi ya ƙaro soyayya Allah. An fahimci wannan? To kaga waɗannan ababe duka suna daga cikin ababen da ya kamata a ce musulmi yana da alaƙa da su game da ainihin Alƙur'ani ɗan girma. Kamar yadda ya koyi wa musulmai falala ta ainihin Alƙur'ani da daraja ta Alƙur'ani, idan muka ce za mu yi ta bayani a kai, abu ne wanda yake na ɗaukar lokaci. Amma ƙarshen tuka-tuka suka ce tik, abin da ya rage kawai shine idan kunne ya shi, gangan jiki ya tsira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Neman maganin Qur'ani.
Eh.
Mutum zai riƙa rubuta ne ya sha?
Karanta. Mun gani cewa duk abin da ya shahi babin neman tsari, babin yin magani da sauransu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa a rubuta ba, bai taɓa cewa a ɗaura ba. Annabi karanta yake kuma ce a karanta. An fahimta? Bai yi ba?
Ko tambaya ta biyu.
Eh.
Idan mutum baya da lafiya, ya halatta zuwa ya kiro waɗansu haka zo su karanta musu Alƙur'ani?
Eh. Idan mutum
Baya da, kamar misali kana da yaro baya da lafiya ko tsoho ko tsohuwa.
Eh.
Sai ka kiro wasu, kawai kai ba san Qur'ani ba. Sai kiro wasu ka ce su karanta ma.
Mai wannan tambayar, tambaya ce wadda take da muhimmanci sosai, wanda ya kamata ce ta shiga cikin asalin darasi. Da yawa cikin musulmai a yau za ga sun ƙaurace ma Ƙur'ani sai in sun shiga matsala. Za ga mutum baya da alaƙa da karatun Ƙur'ani ko da masu karatun Ƙur'ani, sai shago ya ci baya sai ya nemo malamai ya ce a zo a yi mai sauka. Ko ku sai mutum ya mutu, ba ruwan shi da Ƙur'ani, baya aiki da Ƙur'ani, ha sai a ce a nemo malamai su yi mai fiddawo su karance Ƙur'ani su sauƙi. Ko ku a'a, za ga mutum ba ruwan mutane da ambaton Allah ko karanta Ƙur'ani, sai mutum ya shiga mai, sai an yi mutuwa, sai ga wannan da carbi, wannan da Alƙur'ani a ta tilawa. A gidan ma sai a ce a daina kallon tele, a daina, in an kunna ma Ƙur'ani kawai ake sawa. To wannan yana daga cikin ƙaurace ba Ƙur'ani ne. Ya zama to kai baka waiwayen Ƙur'ani sai ka shiga matsala. Wannan na sa in ka shiga matsala sai Allah ya ƙyale ka. Tunda ba ruwanka da Alƙur'ani. Ƙa'idar annabi da ya ba da shi ne, ihfazillah yahfazka, ka kiyaye dokokin Allah, Allah sai ya kiyaye. Amma ka aje Qur'ani gehe, ba ruwanka da shi, sai ba ka da lafiya lokacin kake tunawa da shi. Ko a sai kasuwa ba ta nan gari, ko sai mutum ya gina sabon gida ko sabon shago, sai ya kira malamai ya ce saukar Qur'ani. Wannan bid'a ce, ba ta da asali. Annabi ce in ka sauka masauki kawai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, wannan ya wadata. An fahimta? Amma a babin magani misali, kamar yadda muka yi bayani a darasin jiya, cewa in za ka yi makanka ruƙuya ko ba ka da lahiya, ka yi makanka ya yi ka nemi wani. In karanta Ƙur'ani ne, Ƙur'ani dukkan shi gaba ɗaya magani ne. Fatiha ce za ka karantawa, ko ayatul kursi ce misali, ko kuma qul a'udhu bi rabbin nas, Ko qul a'udhu bi rabbil falaq, ko qul huwallahu, ko wata addu'a daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka karanta da kanka. Muna nama Allah zato ne kai tsammanin cewa kai in kai ka karanta Allah bai karɓa sai in malami. Wannan munar zato ne. Amma ba laifi dan mutum ya nemi wani ya yi shi, ba zunubi ba ne, ba laifi ba ne. An fahimta? Amma kaga ita ruqya in ka neme ta a wajen waninka, to ba ka shiga cikin 70,000 ɗin nan. Manzo Allah ya ce akwai 70,000 ba. Manzo Allah yake cewa, hadisi ne Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba azaba ba hisabi. Su da an tashi a ce hayya sai aljanna. Manzo Allah ya ce Allah ya ƙara mishi cikin mutum 70,000 ɗin nan, kowane mutum 70,000 akwai 70,000 tare da shi. Kenan 70,000 so gida 70,000. To in ka nemi wani ya ma ruqya, to ba ka shiga cikin wannan jama'a. An fahimta? Kenan a babin ruqya mutane su daina wahalar da kansu sai ka je wajen dan ruqya ya ma ruqya. Kai da kanka Qur'ani ne za ka karanta, shikenan. Kuma Qur'ani waraka ce. Dan ruqyan Qur'ani zai karanta, kai ma Qur'ani za ka karanta, shikenan. An fahimci wannan? Amma ba laifi ba ne dan wani ya karanta ba, sai dai abin da ya yi ka karanta maka.
Malam, ina halartar cewa ka karanta Qur'ani ka tofa a ruwa ka ba wani mara rashin lafiya?
Wannan tambayar tana ɗaya daga cikin matsaloli masu muhimmanci ta ba cewa ya halatta karanta Qur'ani misali a ruwa. To bari mu ƙara ma tambayar ba. Misali mutum yana so ya karanta Qur'ani a ruwa ko kuma a zamzam ko kuma a zuma ko kuma a zaitu zaitu ko kuma a duk wani abin da ya kamata. Asuli jama'a, wanda shi ne sunna, ka karanta ga gangan jikinka. Wannan shi ne sunna. An fahimta? Amma karantawa a ruwa ko rubutawa a sha ko a ɗaura, wannan duk ba su tabbata ba sunna. Sai dai babin karantawa a ruwa malamai sun yi sassauci a kan shi saboda rubutu ko ɗaura. Kusan saboda me? Suka ce saboda shi na ruwan karanta ne kai a ciki kamar yadda ake karanta ga jiki. Saɓanin rubutu, rubutu ba karantawa ba. Saɓanin ɗaurawa, ɗaurawa ba karanta ba. Abinda aka samu da ka karanta cikin ruwa ko zuma ko zaitu zaitu, karatun ne ake yi ga jiki, shine kai a wancan wurin. Wurin da ake yin ɗai ne ba ɗai ba, amma dukkan su sun yi mai, sun yi tarayya kan karantawa. Amma abin da ya kyau shine mutum ya karanta ga jikin shi. In ya karanta a ruwan, malamai da yawa suna ganin cewa wannan baya da laifi. Wallahu a'lam. Bai yi ba? Ruwa. A to ai yanzu ba ruwan ba ne kake hara, abin da kake karantawa. Mai yiwa kana so ne ka sha ya ratsa jikinka. Mai yiwa kana so ka yi wanka da shi ne ko abin da ya kamata. Ka gane bambanci? Amma in ruwan zamzam ne, kaga su masu albarka ce. In zuma ce, shari'a ta tabbatar da albarka. In zaitu zaitu ne haka. Na'am.
Malam, tambaya ta ni game da yankan dabba.
Eh.
Misali mutum ne ya yanka dabba.
Eh.
Bayan ya yanka ta sai lura kuma dabba don kamar da yadda bata yanku, kuma sai sake dawowa kuma ya sake yankawa.
Eh.
Wannan babu laifi?
A fatawar Malikiya ba ce irin wannan dabba. Malikiya fatawar da suke cewa in ka yanka, in dai ka ɗauke yuka, to suka ce ba a ce. Galibi kuma ƙasashen wurin ya ke yanki Malikiya ko? To mu tsaya akan ta yau.
Malam.
Eh.
Su Ibn Qayyim su suna ga cewa ba laifi abin da ya shafi.
Eh.
Su suna da dalili ne da suka
A kawai kiyasi ne. Ba wani dalili a kai. Na'am.
Malam, kamar yara ne masu shiga kwana.
Eh.
Wanda ƙanana ƙanana ne.
Eh.
To kana iya karanta musu kulhu wallahu ka tofa musu
Wannan tambayar ma tana daga cikin tambayoyi masu muhimmanci. Yara ƙanana, idan ana so a yi musu addu'a ta neman tsari ko sauransu, ya za a yi? Wannan yana da hali biyu. Idan ya zamanto yaron ya iya magana, in ya zo kwantawa misali, ko ya mishi yadda ake yi, ka gai ya gai, sai ya zamanto ya yi da kan shi ke, sai ya kwanta. In kana mishi wannan yau da gobe, yau da gobe, sai a waye gari ne, sai a waye gari ya hardace. Kaddara ɗanka ne, duk in zai shiga makewaya sai ka ce mishi, ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Kullum kuka so za ka shiga bakewa, za ka ce mai yadda haka sati ɗaya, wata ɗaya, shekara ɗaya, ko mi shi kwakwalwar shi na gana shekara zai haɗu. Kaga yanzu ka samu fa'ida biyu: ka koya mai sunna, kuma ka samu ladar ilmantar da shi. An fahimci wannan? Sannan neman tsari saboda yara ba ku sharaɗi ba ne sai ga ka ga yaro. Yanzu kana nan garin ɗanka na Nigeria, sai ka yi addu'a ta Allah ya tsare shi, kuma Allah zai tsare shi. An fahimci wannan? Da haka ana iya in hali na biyu kuma, in yaro ne wanda bai iya magana kamar jariri, ga wannan shi sai ka karanta mishi, ka karanta ka busa mishi, shi kenan wannan zai wadatar insha Allah ta'ala. Wallahu a'lam.